Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zani likitan ya karɓa a hannun Annanin ya rufe Aliya da shi. Ganin haka Sadiq ya tsugunna a gurin tare da ɗaura hannun shi duk biyun a kansa. Munira kuwa fita ta yi a guje yayin da mahaifiyarta ta bi bayanta. Wayyo! Allah ka sa mu cika da imani. Sadiq da Mubarak ne suka ɗauko gawar Aliya daga asibiti. Kuka a hankali suke yi zuwa wannan lokacin tamkar hawayensu ya kusa ƙarewa. Ita kuwa mahaifiyar Aliya cikin ranta take faɗin wannan wace irin ƙaddara ce mai zafi. Munira ma guri ɗaya ta zuba wa ido sai take ganin kamar an canza duniya. Ko kafin su je gida samun gidan suka yi cirko-cirko. Labarin ya riga ya isa. Bayan an kawo gawar Aliya, Inisilin faɗa ya ta musu Annanin ya yi ta wa su Annanin cewa su yi da jiki a yi maza a kai ta. Haka ko aka yi, nan da nan aka suturta ta bayan 'yan uwa da dangi sun mata addu'a. Aka nufi kai ta gidanta. Ƙarfe 6 na yamma har an yi an gama yayin da suka dawo gida suka tsugunna. Zuwa wannan lokacin Sadiq ya yi kuka irin wanda bai taɓa yi ba. Yadda yake kuka bai taɓa tunanin akwai abin da zai sa shi kuka haka ba. Da ya motsa Sagir da Aliya yake gani, kowanne cikinsu ƙoƙarin kyautata wa kowa suke yi. Su haka halinsu yake, ba dai su cuce ka ba ko a kalami, sai dai kai ka cuce su. A fili ya ce tun da nake ba zan taɓa cewa ga abin da Sagir ya min ba, sai dai ni in mishi. Haka ma Aliya ba zan ce ga abin da take min ba, sai dai in sa mata doka. In dai na sa mata doka sai ta bi shi ko ba ta so. Ya Allah, ina roƙonka ka sa aljanna ta zama makoma a gare su. Cikin irin wannan rashin jin daɗin a zuciya da rashin walwala har suka yi kwana 10 da rasuwarsu. Zuwa wannan lokacin Munira ta rame sosai. Idan tana tafiya tamkar iska za ta hure ta. Haka shi ma Sadiq ya yi rama sannan kullum cikin kuka yake. Gefen idonsa har wani baƙi ya yi. Gidan babu wani daɗi, kowa ka gani ba shi da wani walwala. Haka ma mahaifiyar Sagir ta rame sosai har zazzaɓi sai da ta yi. Munira kuwa mutuwar Sagir ya taɓa mata rayuwarta kamar yadda mutuwar Aliya ya taɓa rayuwar Lubna. Yau tun safe Munira ke kuka. Domin yau da suka cika sati 2 da rasuwa kuma a yau ne mutanen Ingal za su koma, don haka hankalin Munira ya tashi sosai. Zahra da suke kwana tare yau za su wuce. Ganin sai haɗa kaya suke ta tashi ta je gurin Annaninta cikin kuka ta ce, Annanin, ni ma zan bi su Ingal. A'a Munira, babu inda za ki. Ai gidan sai abin ya yi masa yawa. Ni dai don Allah ku bar ni in je can. Kar ki hana ni Annani, shi kenan ki je ki tambayo malam. Idan ya amince shi kenan. Miƙewa ta tana sanye da ɗan ƙaramin hijabi suka fito daga can gurin shaƙatawar suka hange su a farfajiyar gidan. Da alama wani zama suke na musamman. Iyayen nasu maza uku sai kuma Baba Tsoho da matarsa. Sannan Sadiq da ke zaune a can gefensu ya lanƙwashe hannunsa duk biyun a ƙirji. Yayin da ya zuba wa guri ɗaya ido, fuskar nan tasa babu alamar walwala. A hankali suka zaga ƙofar da ake shiga gurin tare da sallama. Shiru suka yi gaba ɗaya tare da bin Munira da kallo. Da alama sirri suke yi a gurin. Cikin fara'a sosai Alhaji Mustapha ya ce, Munira yaya dai? Baba, ni na zo ne in ce muku zan bi su Ingal. Cikin sauri Inisilim ya ce, a'a, ke da kike kuka za a baro ki a can kuma ke ce za ki iya zama a can? Ba tare da ta shirya ba ta ce, wallahi zan zauna. Ni da nake fatan zuwa lahira ma ina ne ba zan zauna ba. Murmushi suka yi gaba ɗaya sannan Alhaji Mustapha ya ce, ba a ja da ikon Allah Munira, ki yi haƙuri sannan ki amshi ƙaddara ban da rigima. Ai na amsa Baba, shi ya sa ma nake son na bar garin. Baba Tsoho ne ya ce, babu inda za ki. Kin amsa babu inda za ki je. Kin amsa ɗin ne kike cewa za ki bar garin? Da wani bakinki mai kauɗi a nan gurin?
Wannan bakin naki ya sa iyayenki kamar ma tsoronki suke ji. Ƙwalƙwaltai cikin turo baki ta ce, tsoho, babu ruwanka. Ni dama na san ba sona kake yi ba. Kuma duk ga ku nan amma aka ɗauke a makarnina. Ga babba maimakon a ɗauka aka ɗauki ƙarami. Kawar da kai Alhaji Mustapha ya yi haka ma Inna da ya fahimci da Sadiq take. Shi kansa Sadiq ɗin cikin sauri ya kawar da kansa can gefe yayin da ya ji gabansa ya yi wani irin faɗuwa. Tsoho ne ya ce, don gidanku ba zan tafi ba. Don gidanku ba zan tafi ba sai na ga 'ya'yanki, kuma ki gaya min waye babban da aka bari. Mamma ce ta ce, ko shakka ba na yi, da Sadiq take. Ai na gaya maka halinta, ni babu ruwana da halinta, wannan matsalar ku ce. Juyawa ya yi cikin canza harshe da yaren Buzanci ya ce, Sadiq, kana tsoron kauɗi? Cikin ɗaure fuska sosai kamar ba ya son maganar, shi ma cikin yare ya ce, a'a. Lumshe ido Munira ta yi, a cikin ranta take dawo da zancen nasu. Bakinki yana da kauɗi, shi ya sa iyayenki ke tsoronki. Da kuma yanzu da ya ce ni babu ruwana da halinta. Tuna me ya ce wa Sadiq bayan ya canza harshe ya sa ta miƙewa ba tare da ta shirya ba. Bayan ta tsaya bin su da kallo ta yi ɗaya bayan ɗaya yayin da su ma suke bin ta da kallo. Cikin sauri ta bar gurin, cikin gudu-gudu ta isa part ɗinsu. Kan gadon da ta kwanta ta yi rubda ciki cikin zurfin tunani yayin da take share hawaye. Sai bayan kusan awa ɗaya da shigowarta Zahra ta shigo. Ganin shigowar nata Munira ta yi saurin tashi zaune. Tana kallon Zahra ta ce, tun ɗazun kina gurin ne? I, ina gurin. Maganar me suke yi? Ba wata magana suke ba, kawai hira ce suke. Ido ta ƙura wa Zahra. Jikinta mace yake sosai, da haka ta taɓa baki sannan ta ce, ba wani nan. Ni na ji a jikina wata magana suke. Jikina na bani akwai abin da zai faru, kuma ni dan na rasa a makarnin Sagir ba za a takura ni ba. Ba ma zai yiwu ba ne wallahi. Munira, ki kwantar da hankalinki, babu ma abin da zai faru insha Allahu. Tsoro dai kawai kike ji amma ba komai. Su yanzun ma cewa suka yi mu bari sai an yi 40 sannan mu wuce. Ba wata magana ba ce suke yi. Ajiyar zuciya Munira ta yi sannan ta ce, Allah ya sa haka. Zahra, kin san tsoron da nake? A'a. Tsoro nake kar su ce za su min aure. Babu wannan maganar, Munira. Idan ma akwai, ai ba wani abu ba ne ba don Allah ya karɓi Sagir. Allah ya karɓi Sagir ba da yanzun kina ɗakin ki. Wannan daban, Zahra. Ni yanzu babu aure a raina har abada, ba zan yi aure ba. Zamana zan yi a haka har tawa ta same ni. Don Sagir kaɗai aka yo ni. Cikin sanyin jiki sosai ta ce, haka ne, ki kwantar da hankalinki. Tsaki ta ja tare da kawar da kai sannan ta ce, kin san abin da ke ƙona min rai? A'a Munira, sai kin faɗa. Na ƙara tsanar Sadiq. Shi ne nan ya kashe a makarnina kuma shi ya kashe Aliya. Subhanallahi, don Allah Munira ki bar irin wannan maganar. Na yi shiru. Shi ya sa daman ban faɗa wa kowa ba don na san haka za ku ce, amma ba zai taɓa gogewa ba. Shi ne nan ya fita da Aliya bayan ɗaura aure saboda tsabar jaraba. Wallahi na tsane shi. Shi ne nan ya raba ni da masoyina. Ashe shi ya sa tun farko na tsane shi. Wani irin haɗiye yawu Zahra ta yi sannan ta ce, ki dai yi haƙuri Munira. Mutuwa lokaci ne. Da bakin kika ce min Sagir na ta cewa ki yi haƙuri. Tun da bikinku ya taho haƙuri yake yawan baki. Ba kya yin tunanin saboda irin wannan lokacin ya ta baki haƙurin? Yanzu duk abin da aka ce miki idan aka ce miki don Allah kar ki yi magana, ko ba za ki ce to ba, to ki yi shiru kawai da bakinki. Wani irin kallo Munira ta yi wa Zahra sannan ta ce, ni fa babu mai min wayo. Tunda nake a duniya a makarnin Sagir ne kaɗai ya taɓa min. Tunda har ya mamaye ni ya mutu ya bar ni. Da a ce na gane wayo zai yi, wallahi duk inda ya je sai na bi shi. Don haka babu wanda zan sake bari ya min wayo a duniya. Ba zan sake yarda da kowa ba. Kuma ban san girman tsananin son da nake mai ba sai da na wayi gari na ga babu shi a doron ƙasa. Don haka ni fa a bar ni kawai, son Sagir ba zai taɓa gogewa a zuciyata ba. Bare har na iya zama da wanin shi.
Kuma da suke cewa ina da kauɗi, su je su yi ta cewa ni ko a jikina. Dan Sagir ya min wayo sai kuma in daina magana a cuce ni. Allah da ya ni da bakina ya min ne don in ƙwatar wa kaina ‘yanci da shi. Wani irin kallo Zara ta mata sannan ta ce haka ne, amma dai duk da haka ki yi haƙuri. Wanda ya mutu ya riga ya mutu, ni dai mutuwar nan ta taɓa min zuciya da kyau. Kuma na gane babu kyau ka tsani abu da yawa, don ba ka san abin da Allah zai yi nan gaba ba. Babu zato babu tsammani ta ji Munira ta ce to ni dai ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan auri Sadiq ba. Baki Zara ta buɗe sannan ta ce to ke wa ya ce miki za ki aure shi? Oho miki, ai na san zaman can da aka yi wani ƙulle-ƙullen munafunci tsoho ke ƙullawa. Kuma kin sani ba za ki faɗa min ba ne. Wallahi ji nake kamar in je in samu rami in shiga in yi zamana ni ɗaya har mala'ika ya zo ya ɗauki raina. Ashe kuwa za ki daɗe a ramin. Ban gane zan daɗe a rami ba. To ai ba yanzun za ki mutu ba. Wani irin kallo ta yi wa Zara sannan ta ce wallahi Zara kin zama munafuka. Miƙewa ta yi cikin fushi ta bar ɗakin yayin da ta samu mahaifiyarta a falo. Yaya dai Munira? Annanin, ni fa tsoro nake ji. Tsoron me? Ni kar a ce za a min aure. Kar a ce za a min aure da Amakarin Sadiq. Wani irin kallo Annanin ta mata sannan ta ce daga ina kuma wannan maganar? Na ji tsoho ɗazun yana wasu magana ne. Na ji yana wasu magana ne ai. Da kika ji yana magana ya ce miki wani abu ne? A'a, to ki kama bakinki. Ban son rigima. Me yasa ke kin fiya rashin haƙuri ne? To ni dai Annanin ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan auri Sadiq ba. Cikin taɓe baki Annanin ta ce to ai sai ki kwantar da hankalinki tunda ko sama da ƙasa za ta haɗe ba za ki yadda ba. Ban ga abin damuwa ba, kina ma da yadda za ki yi kenan. Ita ma Munira bin Annanin ta yi da wani irin kallo tana mai share hawaye. Tashi Annanin ta yi ta nufi ɗakin mahaifinsu yayin da ta same shi yana zaune da Ƙur'ani a gabansa. Ta zauna cikin sanyin jiki, a hankali ya ɗago ya kalle ta sannan ya ce har yanzu ba za ki kwantar da hankalinki ba ko? Sai kin jawo wa kanki ciwo ne ko? Kowa fa tashi yake jira. Munira ce take ɗaga min hankali Inisilim. Yanzun ta zo ta same ni tana ta kuka, wai tsoro take kar a haɗa ta aure da Sadiq. Duk ta sa kanta a damuwa. Yarinyar nan ita kaɗai ta rage min, ban son ganin ta cikin irin wannan yanayin. Daga ina kuma ta samu wannan maganar? Ban san mata ba wallahi. Amma dai tabbas cikin fargaba take. Kira min ita ta zo yanzu yanzun nan. Fita Annanin ta yi, ba jimawa sai ga su sun shigo tare. Fuskar Munira a kumbure ta zauna a tsakiyar falon. A ƙasa kusa da ƙafar mahaifinta, Munira na'am, Munira na'am Abbanin. Magana nake son yi da ke mai mahimmanci. Ina son ki buɗe kunnenki ki saurari abin da zan ce miki. Kina ji na? A hankali ta ce i. Ina son ki ajiye tunanin komai a ranki saboda Sagir ya tafi ya bar ki da aurensa a kanki. Kenan ina nufin za ki masa idda na tsawon wata 4 da kwana 10. Surutu ba naki ba ne, sannan ki cire a ranki akwai wani tunani a ranmu. Babu tunanin komai a ranmu, ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Zancen tsoho kuma zolayarki yake, matsayinsa na kaka a gunki ba wani abu ba. Ajiyar zuciya Munira ta yi da ƙarfi sannan ta ce Abbanin cewa ya yi na cika kauɗi. Kuma na ji ya tambayi Amakarin Sadiq wai yana tsoron kauɗi ne? Yana tsoron kauɗi ne shi? Tsaki malam ya ja sannan ya ce na gaya miki ba ruwanki da zancen su. Wannan zancen su ne suke yi. Ba abin da ya shafe ki ba ne. Ai ni ca nake Munira mutuwar Sagir da Aliya lokaci ɗaya za ta sa ki hankali. Wallahi Abbanin na yi hankali fa. To ni ban son surutu, ki kama bakinki kin ji ko? Kuma ban son in ji kin ƙara zancen zuwa Ingal. A yanzun ne za mu gane irin son da kike wa Sagir ɗin. Ki zauna ki nutsu ki yi idda mai kyau sannan ki ci gaba masa da addu'a. Sosai jikinta ya yi sanyi. A hankali hankali ya fara dawowa a jikinta, jin akwai iddar Sagir a kanta ya sa hankalinta ya kwanta sosai. Kuma sannan a bakin Abbanin ta tabbatar babu wani zance da suke ƙullawa. A daren ranar kuma Ta sake jin labarin tafiyar mutanen Ingal ɗin gobe. Cikin tuhuma ta ce wa Zara, kika ce kun ma fasa tafiyar? To ai lokacin da na shigo ba su gama zaman ba, daga baya ne suka yanke wannan shawarar. Ajiyar zuciya kawai ta yi domin ita a yanzu ji take tamkar ta yi bankwana da farin cikinta gaba ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.